A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu albarka, mun dawo don ci gaban karatun littafin Ahkamus Siyam fi shahr Ramadan. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun tsaya ne a falala na ainihin shi kanshi wata na Ramadan. Yau kuma insha Allah za mu tashi inda malaki cewa arkanu siyam. Azumi rukunnan sa nawa ne? Domin azumi yana da irin rukunai irin nashi. Da aka sai malai ce lissaumi rukunani, azumi yana da ainihin rukunai ƙwaya biyu tal. Azumi na da rukunai ƙwaya biyu tal. Yace huma an-niyyatu wal imsak. Na farko shine niyya, na biyu kuma shine al-imsak, wato niyyar azumi sai kuma kame baki daga ainihin wato abubuwan da za mu zo mu ji bayani akan su. Da aka sai malai ce fa niyyatu, ita niyyan nan hiya qasdu at-taqarrub ila Allah bil ibada. Shine mutum yayi nufaci ya kuma ƙudurta ibada zuwa ga Allah don kusanta, wato ibada don kusanci, don neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi yasa kuskure ne mutum ya ɗauka ai shi yana azumi ne don al'ada. Yayin da ya zama kana azumi ne don al'ada, kaga baka da lada, domin baka nufaci da wai yin wannan azumin a matsayin ibada don ka kusanci kanka, ka kusanta da kanka zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. Don haka dole ne ka sa a ranka cewa ina wannan ibadan ne domin Allah ya yarda da ni, kuma Allah ya kusanta da ni zuwa gare shi in samu lada iri kaza da iri kaza. Wa muhalluha alqalb, sannan inda ake wannan niyyar shine zuciya. Wa talaffuzu biha bid'a, bid'a ne mutum ya farta niyya, wato ya ce na wata somu Ramadan 30 yawman ko kuma wani abu makamancin irin wannan. Bid'a ne mutum ya farta niyyar yin azumi. Malai ya ce wa irra'a hannasu hasana, ko da kuma mutane suna ganin yin hakan abu ne mai kyau, wato bid'a ce hasana, don dama mun sani babu wata bid'a hasana a cikin addini. Abu na biyu malai ya ce wa yajibul jazmu wat ta'yinu fi niyya, wajibi ne mutum ya ayyana niyya ya kuma yanke ta, niyyar yin azumin kenan. Wa tabitu biha qabla al-fajr, kuma wajibi ne mutum ya kwanta da niyyar azumi kafin alfijir. Kuskure ne ka kwanta bacci ba tare da kawai ka ce in an gan shi to in ba gan shi ba to mu dai mun kwanta bacci, in ba ta ci ne mu dai zan tashi da niyya. Kuskure ne wannan. Allahumma ka iya cewa don Allah wane idan an ga azumi ko da cikin dare ne kira ni ka gaya min a waya, ko da lokacin da aka tashi sahur ne kafin alfijir ya fito, idan aka tashi ka aka gaya maka cewa to fa an ga watan Ramadana jiya, sai ka kulla niyyarka daga wannan lokacin kai azumin ka yayi. Amma idan ka sake ka kwanta baka yi niyya ba, sai da aka tashi sallar asuba ne aka gaya maka cewa to fa jiya an ga azumin Ramadan, to ba za ka ci abinci ba, sai ka yi wannan azumin kuma sai ka rama shi bayan azumin ya wuce, domin baka kwana da niyya ba. Dan haka wajibi ne yin niyyar azumin Ramadana kafin alfijir ya fito. Sai ce fil fardi, amma a wannan wajibcin a azumin farilla ne, dun nafli, banda ainihin nafila. Nafila kam ko da bayan asuba ne ka tashi kana iya cewa to ba abinci to ina azumi, ko kuma kawai ka ji ma yau bari in yi azumi na, wannan ka iya in tunda nafila ne. Na biyu mala ya ce wa ammal imsaku, shi kuma kamewa wato ɗaya daga cikin ainihin wato rukunnan azumi kenan. Fa huwa al-kaffu anil akli, shine mutum ya kame kansa daga cin abinci aw shurbi ko kuma duk wani nau'i na abin sha, wal jima'i da kusantar iyali, min tulu'il fajri, tun daga fitowar alfajr as-sadiq na gaskiya, ila ghurubi shams, har zuwa ga faduwar rana. Don haka kana rana na faɗuwa, wannan imsak din naka, azumin naka ya riga ya kare. Kamar bayanin da muka yi a baya dai za mu kare a yau, shine ba wai kamewa daga ci ko sha kaɗai ba, hatta ma daga sauran abubuwan da za su iya rage wa azumin ka daraja, shine gulma, munafunci, shaidar zur da sauransu. Duk wa'annan abubuwa ne wanda yake bai halatta mutum ya yi su ba in yana azumi. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mu haɗu da ku a darasi na gaba.